بسم الله. الحمد لله الذي خلق فسوى. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالعلم. والصلاة والسلام على رسول الله. Kamar yadda nasiha ta gabata daga 'yan uwa, nasihar da zan yi zuwa gare ku ita ce: alaikum bi taqwallah ala ma hafiztum. Ya kamata ku yi aiki da abin da kuka karanta. Muna roƙon Ubangiji Allah ya albarkace ku da aiki da abin da ya hode muku kuka haddace. Sannan ina jan hankalinku zuwa ga muraja'a. Idan ban mance ba, shekara 2 da suka gabata, a daidai irin wayannan watannin, wannan makaranta mai albarka ta gudanar da walima wadda wayannan ɗalibai suna cikin wayanda Allah ya albarkata da haddace hizib 10 a daidai wannan lokacin. Yau kuma shekara 2 bayan wannan walima, Allah ya nuna musu sun kammala Alƙur'ani, wanda kuma a daidai wannan lokaci akwai 'yan uwansu waɗanda a wancan lokacin tare suka yi wannan hadda ta hizib 10, wasu ma sun wuce hakan. Amma yanzu haka da yawa daga cikinsu wasu sun yi 20, wasu ba su yi ba, wasu sun yi 30. To zan ja hankali zuwa ga 'yan uwa, ko in ce 'yan uwansu, da su mai da hankali. Alƙur'ani Allah ya sawwaƙe shi ga kowa, duk wanda ya yi kuma Allah zai ba shi. Saboda haka ina kira gare mu da mu tashi mu mai da hankali, mu ƙara zage damtse domin ganin cewa mu ma mun shiga cikin wannan falala. Mun san falalar da Allah ya ambata ga waɗanda suka haddace Alƙur'ani ranar tashin alƙiyama. An ambaci abin da za a ma iyayensu, to za a musu ƙawa da hulla ta kambe. To ina ga shi wanda ya haddace Alƙur'anin? Ina roƙon Allah ya albarkace ku da muraja'a shi, ya ba ku ikon aiki da shi. Sannan waɗanda Allah bai albarkata da haddacewa ba, Allah ya taimake su, ya ba su ikon haddacewa da kuma aiki da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.